أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A bar shi haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yau muna 14 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. A 14 ne yau ko? Kuma muna Suratul Hajji. To ina kace, ina ka kwana?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Gaskiya ne. Wa idza tutula alaihi ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin Allah, ayatuna wato ayoyinmu, bayyinatin wato a bayyane, wabiyatin wato kaman ka taba da hannu, tarifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, wato zaka ga wanda suka ki Allah suka ki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato zaka ga kyaman haka a fiskokinsu. Zaka ga wato idan Annabi sallallahu alaihi yana karanta Alqur'ani, Qur'ani yake karantawa, kuma su suna Darun Nadawa. To idan wani wanda yake mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta Alqur'ani ko daga Kaba, ko kuma yana karanta Alqur'ani yana tafiya suna ji, ko yana zaune a wani wuri, har inda za su ji sautin Qur'ani, bai ce musu komai ba, bai yi magana da su ba, maganan Allah ne, amma in yana karanta sai su ɓata rai, sai su mutsuke fiskarsu. Ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru, wato zaka ga kyaman waɗanda suka ƙi Allah suka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kyaman haka a cikin fiskokinsu. Idan yana karanta wannan Alƙur'ani nan, ya Kaduna wato har sun yi kusa, yasluna billadhi yatlu alaihim ayatuna, sun kusa su yi damƙa ga wanda yake karanta Alƙur'anin, suna huci idonsu yayi ja, ba faci taɓa su yayi ba, bai ma kalle su ba, shi na zaune a gefe ne yana karanta Alƙur'ani, su suna Darun Nadawa a Makka. Waɗannan Ƙurayshawa, Umayyatu bin Khalaf, a Amru bin Hisham, manya-manyan Ƙurayshawa dai wanda suka yi rikici da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su da su Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, tsaban gaba, Qur'ani kawai ake karantawa.
Da su Annadaru bin Haris. Ƙur'ani kawai yake karantawa, ba bai kalle su ba, bai kalle su ba, bai ma san suna jin shi ba, amma su suna huci, suna ɓata rai, sun kusa su yi damƙa. Da wannan ne malamai suka ce duk wanda ake karanta Alƙur'ani ya ji zuciyar shi bai ji daɗi ba, to bai da imani. Idan kana da imani, an ana karanta Ƙur'ani, ko ba kai kake karantawa ba, ko baka tsaya ba, to sai ka ji daɗin karatun Ƙur'ani ai.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تتلى عليهم
To. Tuliyat.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Game da Ubangijinsa. Ya ce bayin Allah wato su ne idan ana karanta Alƙur'ani zukatansu wato sai ya ƙara ƙarfi, sai su ƙara shajja'uwa, sai su ƙara jin son Allah, sai su ƙara jin son manzan Allah, sai su ƙara jin sha'awan wannan addini.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce wato waɗanda suka yi imani su ne in ana karanta Alƙur'ani sai su ji daɗi a zuciyarsu. Ba za ka san wannan ba ma sai in kana hadda, lokacin in kana hadda kana shauƙi, kana so ka haddace wani aya a Ƙur'ani, wala sai ka ji ko kana jin yunwa sai ka ji abincin ba shi ne a gaban ka ba, yanzu kai ga abincin, amma abincin sai a ajiye shi har ya huce. Kai damuwanka ka kai akwai inda kake so ka kai ka dire, in ka kai sannan sai ka waiwaci abinci. Akwai kuma idan mutum, in kana so ka gane mutum mai imani ne, da zuciyarka ya ɓaci, in ka ɗauki Ƙur'ani kana karantawa za ka ga ɓacin zuciyar nan ya tafi. Wannan sai masu ahlu Ƙur'an su aka ba su wannan kyauta. Gida kishiyarki ta shirya miki wani tukku ko ta yi wani makirci, kina jin haushi, shaidan yana so ya yi galba a kanki, to abin da za ki yi kawai sai ki kama karatun Alƙur'ani. Mu al'umma manzon Allah mai sauƙi, ki kama karatun Alƙur'ani. In baki iya karatun Ƙur'ani ba, sha ruwa. In baki iya ba, zauna. In baki iya ba, kwanta. In yin kwanta shikenan. Da zuciyanki ya ɓaci, kama karanta Alƙur'ani, wallahi zaki ji zuciyanki ya tafi. Musamman ma a ce zuciyanki ya ɓaci, ki karanta Suratul Yusufa, sai ɓacin ran nan ya tafi. Saboda haka wata rana zaki ji zuciyanki ya ɓaci, ki ce auren nan da kanki ma zaki ji kawai na kashe auren nan da kanki. Wata ma za ta ce in na sake dawowa gidan nan shagiya take. Kuma an zo ce haba ba wance, ai ba girman ki ba ne, ki haƙuri. Sai ta ce to shikenan, tunda kun bani haƙuri. Da ta ce in ta koma in na sake zaunawa da wane, in na sake zaunawa da wane, wato in na zauna da wane a gidan nan ni kaza ne. Ba komai, iya haƙuri, ki dawo ki zauna. In ki yi rantsuwa, ki yi azumi 3 ko ki ciyar da mutane guda 10. In kin ciyar da mutane 10 shikenan kawai rantsuwan ya kare. Ina fata an gane. Ki samu mutane masu ƙarfafa, a ba su one one plate daidai gwargwadon buƙata, ba wai sai mutum ya ƙoshi ba. One one plate zaki ba mutum 10, in kin ciyar da su kin karya azumin. Ke kuna ji ko? Yawwa, wata rana ai wata kanta yana yin zafi. Sai ta ce wallahi tallahi ba ni da gidan nan har abada abid. Ta ratse. Kuma an zo an ce ki yi haƙuri wance ki koma, ga su ƙawayenki su wance, ga su wance suna ta tambayanki, wallahi a unguwa mutum mai kirki irinki mu mun rasa, dan Allah. Sai ta ce to, sai ta dawo don ba don Allah ba don su ba lada. Ki ce to an ce don Allah ki yi haƙuri, sai ki ce don Allah, to don Allah na yi haƙuri. Amma kar a ci miki bashi, in an zo a ce a cuce ki kuma a ce a hana ki kuka, wannan ba daidai ba ne. Akwai mutane azzalumai, akwai wanda za ta faɗa don Allah ba ta da shi ne, to ke kuma ki yi haƙuri don Allah. Kun gane ko? Kamar mutum ne ya zo ya kwankwaɗa maka mari, in ya wanka maka mari ya ce don Allah ka yi haƙuri, ka ce don Allah, to na yi haƙuri don Allah, Allah zai baka lada. Sai ka share kumatunka ba komai. Yana zuwa shi ma can wani gari wani zai shot da shi. Allah ya rama maka kenan.
Allah ya muku albarka. Amma fushi ba na musulmai ba ne. Ana yin fushi, amma in mutum ya yi fushi ya sauka kuma ya yafe, ya yi kaman ba da shi aka yi ba. Kun gane? Kar mutum ya riƙe gaba. Akwai wanda suke riƙe gaba ba yafiya. Wata ta ce da ni da in yafe har na mutu ba zan yafe ba, ta yi ma 'ya'yanta wasiya a ci gaba da ɗora gaban. In na mutu kuma ku ɗora gaban daga inda na tsaya. Wannan ba daidai ba, kyau ba ne a addinin musulunci. Babu laifi kishiyoyi don sun yi kishi, amma kada ku yi 'ya'yanku su ma su ɗora wannan kishi suna gaba har gaban ya fito. Ana yin irin waɗannan abubuwan. Wata rana sai mai gida ya mutu, ana shiri, kishiyoyi suna shiri, amma in mai gida ya mutu to kuma daga wajen gado ne ake haɗa bala'i. A zuwa ce ta ce wai ke kaza kaza kaza, a tunzura wannan. Ita ma wancan aje a gaya mata ta ce kaza, za ta kai ki kotu, sai ta kulle ki. Wancan ma aje a gaya mata kaza. To in an haɗu sai kaga wannan na kallon wannan saboda an cusa bala'i. Munafikin kuma yana nan, sai ta ce, munafika sai ta ce, ai na ga da kika zo wallahi kallon ki take yi, tana wani hararan ki, tana wani batsewa, tana baki gani na ɗauke ta daga sama har ƙasa, tana ce min ina kwana, na batsar da ita ba. Munafuka kenan. Kaga na zaune goni gokuwa mai abu da kara dan kulli da bindiga. Ita kishiyar ba bata ɗau ɗumi ba, amma wannan ta ɗau ɗumi, ita ƴar kullin ƴar ta ɗau ɗumi har da cewa wai baki ga tana gaishe ni ba, tana gaishe ni na basar da ita. Sai wannan ɗaya kuma su uku ne suke tafiya, ga ita kuma ga ita wanda ake taya ta kishin, he ta gaishe ni ai na basar da ita ne kaman ban ji ba. Sai ɗayan ta ce kin yi daidai, ai ni da ni ne ma ta min galla mata mari zan yi. Akwai shaidanun mata suna nan, amma babu a Najeriya. Suna nan irin waɗannan mata, su a haɗa bala'i ba sa so a zauna lafiya. Wannan ba daidai ba ne. Ko ɗaya mata an ga ana zaman lafiya da ɗaya mata, mata kishiyoyi da kishiyoyi ana zaman lafiya, wallahi wata sai ta shigo ta yi bala'i, ta haɗa su bala'i, ta samu abun kwatance ƙawayenta. Wato kururuwar shaiɗan ne, in ka ɓata kana so ka ɓatar da mutane. Amma in akwai sauran imani da shari'a, in ka ɓata baka son wani ma ya gane ka ɓata, domin kar ka zo ka jawo shi, shi ma ya ɓata. Ƙoƙari ka tare. Ta tambaɗe tana so kowa ya tambaɗe. Allah ya sawaka. Na san babu a Najeriya ko? Ya ce to Allah ya ce a gaya muku irin waɗannan mutane ana karanta musu ayoyin Alƙur'ani har suna so su yi damƙa ga wanda yake karanta musu Alƙur'ani. Na daga ciki sai ta ce sai me? Wai annabi a baki, fir'auna a zuciya. Wannan laifi ne. Kada mutum ya faɗa wannan kalma. Ina fata an gane. Ka faɗa waɗansu kalmomi ka daban, amma kar ku dinga haɗawa da addini. An gane ko? Wasa da addini yana sa bawa ya mummunan makoma. Ku yi hatara. Saboda haka in ta yi waɗannan a koya mata addini, wata ta san komai. Sai ta zo, ai kaza, menene menene kaza, ni wallahi tallahi in mutum yayi da ni wallahi tallahi ni adan, sai ta dinga harbin iska. Wata tana zaune tana harbin iska a gefe kenan, tana habaici, ta habaici, ta habaici, ta habaici, har wannan ta tanka. In ta ga dama ta ɗan taɓa samun laifin wancan sau ɗaya, ta ɗan ɗiba wake ko ɗan masara ko ɗan wani abu dai hakan nan, sai ta ce oho, ta taɓa samun ta dai da ɗan wani laifi. Sai ta ce to ni dai ba a taɓa samuna da kaza ba. Sai ta dinga habaici. To daga nan bala'i. Wannan malamai suka ce ko tana tanka tana miki habaici tana miki mai, ko ma ki je ki karanta Alƙur'ani. Shaidan kuma zai je hura zuciyarta, zafi za ta dinga ji. Ke kuma kina karanta Qur'ani, shaidan ba zai zo wajen ba, sai shaidan ya gudu, sai zuciyarki ya dinga sanyi yana kwantawa, sai ki ji ni'ima cikin zuciyarki. Ku karanta Qur'ani, ba wai sai kin iya sura mai nisa ba. Duk suran da kika iya ki yi alwala, in zuciyarki ya ɓaci ki karanta Alƙur'ani. Kun sa abin da ya faru? Saratu matan Annabi Ibrahim, da Hajara ta samu ciki, sai ta fara jin, ta ga Annabi Ibrahim ya ce ta yi bed rest, wato ta huta ka ta yi dinga aiki. Sai ta ce oh, ni ne na baka yarinya, daman ai yar bawa ta ce, don haka ai bakibɗiya bawa ta ce aka bani, na ɗauka na baka ka aure ta, yanzu ni kuma ni ne wato ni ne boyi boyi, ita har ta samu guri har za a ce mata ma ta daina aiki.
Shaidan zai kawo mata wannan, ta ce a'udhu billahi, shaidan zai kawo hari a zuciya na, kada ya sa ni matan annabin Allah ne, kada ya yi galba a kaina. Ta yi ta'awuzi, ta kori shaidan, shaidan ya tafi. Kun ga inda Annabi Ismail ana shawara, ya zo wajen maman ya ce ɗanki ƙwaya ɗaya, mai gidanki bai same shi ba sanda ya tsufa, yanzu ke zaki yadda a yanka? Shi ne babban ɗafa a gidan, zaki yadda a yanka? Domin shi ne babban ɗa, zaki yadda a yanka shi? Ta ɗauki dutse ta ce a'udhu billahi, ta jefe shi, shine wajen jifa. Haba Ibrahim, Ibrahimu, yanzu kai ka tsufa, yaron ka har addu'a kake yi, mala'iku suka zo suka yi maka albishir aka baka yaro, sannan an baka, wai za a zo a ce maka wai kai mafarki zaka yanka. Kai ka rabu da mafarkin nan, mafarkin nan ma kar ka yadda da mafarkin nan. Ya ɗauki dutse ya ce a'udhu billahi, ya jefa. Yes, shine ake wajen jifa, fila fila ne manya, aka yi manyan fila, ya fi wannan faɗi, yana da faɗi sosai. Aƙalla filan zai kai daga windon nan zuwa wannan teburin ɗin, kaurin fila ɗin. Daga nan shine za a kewaye da waya, za ka ga duwatsu ya cika wurin, wani takalmi za ka gani, wani roban swan water, wato roba irin na ruwansu na can, wani roba na drinks, wani gongomi, wani takalmi irin menene, sandal haka za ka ga ya ɗauka, ya ce matsiyaci, ɗan ƙwalla masa a kai. Kuma bai ga kowa ba ya kwala. Sunna ne na Annabi Ibrahim. Ina fata an gane, manzon Allah ya ce a yi sunna. To don haka ya zo ya zagayo, ya zo wajen ɗan, ya ce a yanzu kai ɗa, kai da guda ɗaya, ɗa da kirki, a ce za a yanka kai, za ka yadda? Ya ce a'udhu billahi, ya ɗauki dutse shi ma ya jefe shi. To daga nan shine wajen jifan. Filan ɗin guda uku ne, fila ɗin guda uku ne wanda ake jifa ranan da za ku sauke aikinku. In kun sauke daga wurin kuma sai ku tafi Makka, sai ku je ku yi ɗawafi, ku yi sa'ayi, shikenan kuma a yi aski. Bayan yin aski kuma, in kana da hotel kusa, ka je ka cire kayan har haraminka, ka je hotel. Bayan ka je hotel ka canja, kar ka zauna a Makka. In rana ya faɗi kana cikin garin Makka baka koma Mina ba, to za ka yanka rago. Kun gane? Za ka yanka dabba hadaya, za ka biya hadaya. Amma in kai sauri ka dawo, wajen na da nisa. Lokacin muna sabon alhaji, da kafa na je wajen. In kun tambaye wajen, ya kai kilomita 10 a lokacin. Yanzu an gyaggyara abubuwa ma. Da kafa muka je da zafin kai. Dattabai suna bin mu, suna bi waɗansu. Akwai wanda lokacin da muke tafiyan, wani ma muka gan shi, wallahi wani yayi a shashan ya ɗauko wannan menene menene ya ɗauka a kai. Na ce ku bar shi, idan tafiya yayi, in tafiya yayi zai yar taburma. Wannan taburma, waɗansu taburma ma sun yi nauyi saboda nisan tafiya. Wani bai taɓa tafiyan ba, kilomita 10. Ai wani ba kowa ba ne zai iya yin tafiya ka je ka dawo ya kai kilomita 10 ko ya fi ma. Ina magana na wanda suka sani sun sani. To za ka je ka je ka dawo. Lokacin shekaran da aka yi mutuwan nan, to lokacin na je aikin haji. Wannan lokacin da aka yi ta mutuwa a Makka ɗin nan, an tattaka mutane ko, to lokacin na je aikin haji. A lokacin aikin haji na biyu kenan lokacin. So saboda haka malamai abin da suke cewa, wato shaidan in ya kawo maka hari, Qur'ani ma ya faɗa, wa imma yanzaganna min
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Idan mai fisge-fisge wato ya kawo maka zabura, shine Iblis. Idan ka ji wani waswasi a zuciyanka, sai ka yi a'udhu billahi, sai ka yi tofi a gefenka na dama. A'udhu billahi, sai ka yi tofi a gefenka na hagu, sai ka tofa. Ina fata an gane. Idan ka ji ka sake ji ya kawo maka waswasi a zuciya, sai ka sake yi. In ka sake ji ya kawo maka waswasi a cikin zuciya, to yana so ya sace maka imani ne. Saboda shi shaidan baya zuwa, barawo baya zuwa gidan da babu komai, yana zuwa gidan da zai yi sata ne. Don haka shi shaidan ya fi kawo maka hari. Shi yasa ko alwala ka yi, ya dinga kawo maka tararradi, alwalanka ya warware ko alwalanka na nan. In baka ji sauti ba ko baka ji wari ba, ci gaba da sallanka kawai. Kun gane ko? Kar ka damu da shaidan. Shi ba ruwansa, ko yaushe baya so ka samu kai rahama. Hatta kalmar shahada in zaka mutu ka faɗa fa baya so ka yi, saboda yana so ya samu kwastoma, abokanin da zai zauna da su a wuta, a ta bala'i, a ta dukanki a wuta. Abin da yake so ya dinga jin daɗi, ga followers nashi a wuta. Saboda haka a yi hatara, a nemi tsari da shaidan.
To shine Allah yake cewa irin mutanen da za a karanta musu Alƙur'ani suna huci, suna fushi, suna lokacin da ake karanta ana jan Qur'ani sai ta ce ba ruwana da Qur'ani, wata ma sai ta ce Qur'anin ki na ƙarya. To wannan laifi ne, kai yayi zafi, kar ta yi haka nan. Ina fata an gane, ba daidai ba ne. Allah ya sawaka. Qul, Allah ya ce gaya musu, afa unabbi'ukum bi dhalikum, afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum, mu ba ku labarin sharrin wanda ake karanta mishi Alqur'ani yana huci, yana so ya yi damƙa ga wanda yake karanta Alqur'ani, ko kuma yana zage-zage ga wanda yake karanta Alqur'ani, ko kuma yana fada ga wanda yake karanta Alqur'ani, yana so idon shi yayi ja, idon shi ya juya. Mu ba ku sharrin labarin wannan. Sai ya ce wato annar, makoman irin waɗannan mutane wuta ne. Wa'ada Allahu alladhina kafaru, Allah ya tanadi wuta ne ga wanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah, suka ƙi Alqur'ani. Ba a yi wuta don ya ci mutum ba, amma ga wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi Alqur'ani, to an tanadi wutan nan saboda shi ne. Kuna ganewa ko? Allah ya sa babu a cikin wannan waje, kuma Allah ya sa babu a cikin Najeriya. Wa bi'sal masir, Allah ya ce tir da wurin zama, wurin zama yayi muni. Sai kuma ya ce me?
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah madaukakin sarki ya ce zai buga muku misali. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
At-takbir.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, duriba masalan, Allah ya ce za mu buga muku misali, fastami'u lahu, wato ku shaurara ku ji wannan misali da Allah yake yi. Innal ladhina tad'una min dunillah, lalle waɗanda suke kira abun bauta wanda ba Allah ba, ko suke bautan abun da ba Allah ba, lan yakhluqu dhubabun, Allah ya ce ba za su iya halittan ƙuda ba, walau ji'ta ma'ulahu, wato koda sun yi tarayya, sun yi samina ga mutanen abun bautan da wanda suka yi bautan a haɗu a ce za su bautawa, wato su kawo su halicci ƙuda, Allah ce ba za su iya ba. Wa in yaslubu dhubabun, Allah ya ce in ƙuda ya taɓa abun amfani, shay'an abun amfani na wani abu, la yastanqidhu minhu, ba su iya ƙwato abun da ƙuda ya taɓa. Kenan abun da ake bautan da wanda ake bautan, da'ufu talib wal matalub, abun bauta da wanda ake mishi bauta yayi rauni tunda ya kasa ya kwaso ya kwato abun da ƙuda ya taɓa. In yi bayanin wannan ayan ko na wuce? Wannan aya malaman duniya da waɗanda suka kasance wato irin wanda za ya kamata su ƙara jin, su ga girman Allah, su ga wato hikiman Allah, su ga abin da Allah ya yi na daga halitta wannan ƙuda, musamman kamar a ce mutanen wanda suke scientists, a ce ko scientist ko abun nan psychologist, su ya kamata su ƙara jin tsoron wannan, ko kuma a mutanen wato masu kula da dabbobi, kun gane ko? Ko kuma geologists. Waɗannan mutanen su ya kamata su ƙara jin tsoron Allah, su gane cewa Allah Allah ne. Don daga ciki akwai abubuwan ban mamaki. Yanzu ƙuda ɗin nan, kun ga Allah ya buga misali, Allah ya kawo sunan dabbobi a cikin Alƙur'ani, ya buga misali, ya buga misali a nan da ƙuda, a wani wuri ya buga misali da ƙudan zuma, a wani wuri ya buga misali wato da sauro, a wani wuri ya buga misali da ankabuti wato gizo-gizo, a wani wuri ya buga ya yi azaba da ƙwarƙwata, A wani wuri ya yi azaba da kwaɗi, a wani wuri ya yi azaba da fari. Fara ana ci, ya halatta, amma shi ba sai an yanka ba, da ya kama shi kawai ka soye shi kawai, ba wani abokaci, wannan halal ne. Kun gane ko? Masu tawili irin masu neman ƙididdigan nan sai su ce to fara ai ba a yanka shi ba, to me yasa kuma ba a yanka ba za a ci? Wanda ya ci fara ya ci mushi. A'a, fara baya ciki, kifi baya ciki, banda bata ciki, tarwada bata ciki, karfasa bata ciki, faliya bata ciki, mai mama kifi bata ciki, bro kifi rungu bata ciki, sole kifi bata ciki. Kun gane ko? Karafish bata ciki, wanda ake yin alale, wanda ake yin ko ake markaɗa shi a sa a cikin abun nan, kun gane ko? Jollof rice, to wannan duk bata ciki. Ina fata an gane. Ai kun gane karafish ko? Bata ciki. Kuna cin tana ne? Allah ya muku albarka. Kwaɗi ba? Eh? Menene hujjanku? Eh? Ana cin kwarkwata? Ba a ci ko? To in yi bayani ko na wuce? To sai malamai sai suka kasa, suka ce waɗannan dangin dabbobi da Allah ya ambata, yanzu kun ga cikin waɗannan dabbobi ƙudan zuma yana daɗewa, yana iya yin shekara 10. Amma kun ga ƙuda da Allah ya yi magana a nan, kwata-kwata idan akwai zafi, in waidan akwai zafi, waido temperature zafi ya yawa, tsanani kwanakinsa in ya daɗe kwana 28. Kuma ƙuda da Allah yake bayanin nan, wato akwai abun ban mamaki. Daga cikin abun ban mamakinta, duk lokacin da take so tana yin barbara sau ɗaya ne a rayuwarta. Idan ta yi barbara sau ɗaya, maniyin tana da wani rizabuwa, wato tana da wani tanki ko wani tumbi, ko tana da wani wurin ma'ajiya wanda za ta ajiye wannan maniyin da mijin ya sadu da ita. Lokacin da take buƙata ta yi ƙwanƙwashe ƙoyinta, sai ta sa, wato tana da na'ura a cikinta, na'uranta wanda Allah ya mata, sai ta ɗauko wannan maniyin sai ta barbaɗa ma ƙoyin, ƙoyin sai ya ƙyanƙyashe. Tana iya ƙyanƙyashe ƙoyi 100, amma duka ba ta wuce, wato kwata-kwata ba ta wuce kwana 28 in ta daɗe, in dai ana zafi. In kuma ba a zafi akwai sanyi, to in ta daɗe tana yi wato kwana 35 ta mutu. Kuma suna da dangin ƙuda, danginsu da yawa ne. Akwai na salga, akwai na shanu, akwai na bakin kogi, akwai wanda yake mu'amala da mutane. Kun gane, danginsu da yawa ne, amma dai suna nan ƙudan sun kai kala 7, amma dangin ƙuda da yawa ne. Kun gane ko? Hakanan har yanzu daga cikin ƙudan, ai ana cewa ƙudan zuma. Shi zuma, wannan ƙudan, bari in bayanin wannan ƙudan da muke ciki. Wannan ƙuda ɗin nan da kuke gani, wato mace tafi abin ban mamaki. Duk waɗannan dabbobi da Allah ya buga misali, ya buga misali da ƙuda, ƙudan mace tafi abin ban mamaki. Wannan ƙuda da kuke gani, inda majun bubi, zubab, wannan ƙuda da yake mu'amala a cikin mutane, kuma shi yana bin inda ɗan adam yake, yana raka ɗan adam ne. Duk inda ɗan adam zai rayu, ƙuda zai rayu a wajen. Kun gane? To daga cikin abun ban mamakinta, kamar yadda raƙumi in ya tashi zai sha ruwa, idan ya sha ruwan, ko ruwan na da datti na jasa, amma in ya aje a cikin wani reserve ɗin shi, zai tace ruwan, ruwan zai dawo clean. Bari muku misali yadda za ku gane. Idan sahabbai suna tafiya, idan suka nemi kogi ba su samu ruwa ba, ko rijiya wanda za su sha ba, to in suna da raƙumai da yawa, idan aka kama raƙumi ɗaya aka yanka cikin shi, to sai a sha ruwa sama da drum, sha a ɗiba, a yi alwala, a yi alwala na sha a sha. A raƙumi ne aka gano abun da yake tace ruwa. Saudi Arabia su suka fara yin na'ura wanda suke tace ruwan teku.
Su tace ruwan teku, ruwan gishirin ne ya dawo ruwan daɗi, daga jikin abin raƙumi aka gano shi. Kun gane? To shi kuma wannan ƙuda da Allah ya buga misali ɗin nan, shi na macen in ta ɓoye wannan halittan, wato abinda namijinta ya zuba mata, duk lokacin da take so za ta ajiye, ba lokacin ba ne zai yi amfani, za ta ajiye duk lokacin da take so za ta zuba. In ta zuba sai ta kyankyashe kwai kamar 100. Idan ta kyankyashe kwai kamar 100, ita kuma sai ta mutu, sai 'ya'yanta kuma su kuma sai su tashi. Kun gane? To shi yasa ƙuda da kuke gani shi abun mamaki, a cikin waɗannan ƙwari da suke mu'amala da ku a gida, babu abin da ya kai ta sauri. Kun gane? Yanzu ƙuda in kana so ka make ta, ba ƙaramin sa'a za ka yi ka make ta ba. Za ka yi saurin kashe sauro kafin ka yi saurin kashe ƙuda. Kuma idan ya tsaya ƙuda a cikin saƙon 1 ko 2 zai karkaɗa fiffike shi na sau 300. Zai karkaɗa shi sau 300 a saƙon 2 ko saƙon 1 zai kaɗa shi. Wannan scientist su ma a bincike su sun faɗa wannan. Har yanzu dai a cikin wannan ƙuda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiffike shi ɗaya cuta ne, domin shi ejen ne na cuta, ejen ne na cuta. Amma akwai baiwan da Allah madaukakin sarki ya ma wannan shi ƙuda. Manzon Allah ya ce to fiffikensa ɗaya poison ne, cuta ne, fiffikensa ɗaya magani ne. In ya taba abunku, to in ya sauka ku danna shi, fiffike ɗaya ya warkar da shi, in ya saka poison ɗin ɗaya kuma ya warkar da shi. Wannan magani ne ɗaya kenan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Har yanzu dai malamai suka ce wannan shi ƙuda ɗin da kuke ganin shi, ƙudan zuma, ita mace ne sarauniya, mace ne shugaba. Domin su scientists sun kasa ƙudan zuma ɗin sun ba shi suna uku. Suka ce daga ciki akwai sarauniya, daga ciki kuma na biyu akwai a wakabi, wato ita ce wadda take a mai saƙa. Kun gane? Ita ce mai saƙa. Sa'an nan daga ciki na uku akwai drum. Drum. To ita kuma drum ɗin nan ita ce kuma mai zuwa ta shawo fure. To sarauniyan, ita sarauniyan ita kuma ita aikinta in ta zo ta tsaya akwai wani ƙamshi da zuma suke jin ƙamshin jikinta. Turawa yadda suke yi, in kana son zuma kar ya taɓa ka ya harbe ka, in ka kama sarauniyan tana da wani ƙamshi a jikinta, in ka goga a jikinka, in ka saka a wajen zuma ba za su harbe ka ba. Saboda za ka ga in tana nan sarauniyan sai zo su taru a jikinta. Kun gane? Sai su taru a jikinta kuma ta fi su girma. Kuma sarauniyan zuma mace ne take sarauniya. Kuma in ta zo aihuwanta tana aihuwa tana kyankyasa da yawa. In wannan za su kyankyashe biyu ko uku, to ita za ta kyankyashe kaman 10. Duk za ta kyankyashe saraunoni ne za ta kyankyashe su. Kuna ganewa? Wannan abin da Allah duka ya yi misali a cikin Alkur'ani, ina kyankyasa kaɗan ne daga cikin abubuwan da za ku sha mamaki. Yanzu raƙumi, Allah ya yi misali a cikin Alkur'ani. Ko sai na buga misali ne? Bari in dinga buga misali. Da Allah ya ce wa auha ilan nakali an ittakiji.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Ga ɗayan.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Ayya.
يخرج من بطونها شراب فيه شفاء للناس.
Allah ya ce ba mun yi wahayi ga ƙudan zuma, muka ce ta riƙi gidanku, ta yi gida, ta yi ruwa, ta yi zuma, ta yi ruwan zuma a wurin, ko kuma ta samu bishiya ta yi kogon bishiya, ta shiga kogon bishiya ta yi ruwan zuma a wurin, ko kuma ta riƙi dutse ta yi ruwan zuma a wurin. Amma kuma zuman nan in ta yi gashi abun amfani ne gare ku. In bakin mutum na wari, ya dinga amfani da brush, ya dinga tsaukalawa a cikin zuma, yana gogewa, yana maganin wowon baki. Ibnu Qayyim Aljauzi shi yayi maganan nan a littafinsa. Kun gane? Da mata masu ƙarni su yi amfani da zuma, yana sa wato ƙarnin ya guje. Wannan zuma ne.
Da idon mutum wanda idonsa akwai ƙaiƙayi a cikin idonsa. Wannan Ibnu Qayyim shi yayi wannan bayani. A samu wani tsinke mai kyau a abin tozali a shafa a cikin gidan idon, in an shafa yana magani, zaki ji babu wani matsala. Wannan fa'idodin zuma ne. Kuma ga tafiya mai nisa, kuma tana yin shekara 10 kafin ta mutu. A baicin wannan zuma da ƙuda da muke amfani da shi a gida, bubido, su kuma kwana 20 in akwai zafi, kwana 28 ta mutu. In ba zafi kwana 35 sai ya mutu. Kaga shi kuma wannan zuma yana daɗewa. Kuma zuma akwai na sahara, sannan zuma akwai na tsauni, sannan zuma kowane gari ya danganta saboda fure da suke zuwa su sha. In sun sha fure da mai ɗaci da mai zaƙi da mai bauri, duk wani furen da suka sha in suka tsotsa, akwai wani abu a cikinsu wanda Allah ya musu, sai ya tace sai ya zama mai zaƙi, sai su gama suna amayarwa. Kuma kowane zuma na harbi, amma sai in ka same su a gidansu. Za ku ga wata rana zuma ya zo wajen mai sai da fruit, ya yanka abarba ko abu na, sai ka ga zuma ya sauka. To tun da ya zo ne ya ɗiba zaƙi ya tafi, ba gidan shi ya zo ba, za ka ga ba zai harbi ba sai in ka matse shi, za ka ga ba zai harbi ba. Amma in ka same shi a gidansa to zai yi harbi, saboda kowane halittar dabba Allah ya mishi abin da zai kare kanshi da shi. Ina fata an gane. To wannan kaɗan magana daga kan zuma. Sai magana da na fara yin magana akan raƙumi. Allah kuma sai yake cewa afala yanzuruna?
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Da menene?
وإلى السماء كيف رفعت.
Ƙara ɗaya.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Ƙara uku.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Me ake so?
فذكر إنما أنت مذكر.
Menene ƙarshe?
لست عليهم بمسيطر.
Waye?
إلا من تولى وكفر.
Menene azaban?
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Sai menene?
إن إلينا إيابهم.
Sai menene?
ثم إن علينا
Hisabahum. Wannan Allah ya ce afala yanzuruna, dan adam me yasa ba zai duba ba? Ilal ibili, ya duba daga raƙumi. Raƙumi idon sannan duk guguwar sahara idan ya taso baya shiga idonsa, Allah ya tsare masa. Kuma daga idon sannan yana tsaye a sama zai yi zoomin, zai ga kunama a gabansa, sai ya hankali sai ya kauce. Wannan raƙumi yake da wannan duk ƙarfin shi, sannan yana da ƙarfi idan ya tashi ya ɗauki kaya, in ya ɗauki kafan gaban shi nan, in ya buga ƙirjin shi nan, to duk ya nuna maka duk inda kayan ne yake, komin nauyin shi zai kai maka, in Allah ya yarda zai kai maka ya je ya aje maka. Akwai abun ban mamaki ga raƙumi. Abinda malamai suka tattauna a nan sai suka ce to har yanzu Allah ya yi magana akan sauro. Kawo mana magana akan sauro.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Saboda me?
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Waɗannan alamomi da Allah yake buga misali da su, idan aka samu veterinary doctors su za su san cewa Allah ya yi abubuwan ban mamaki ga irin waɗannan dabbobi da Allah Maɗaukakin Sarki, ko abun nan techniques wato lab, wato sun san Allah Maɗaukakin Sarki ya yi abun mamaki, ko kuma a samu irin mutane waɗanda suke wato scientist lab, su sun san Allah ya yi abun mamaki daga irin waɗannan halittu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta. Kun ga Allah sai ya ce inna Allah la yastahi, Allah ya ce ba na jin kunya an yi gariba masalan, in buga misali ma ɗin nan ba'ufat, wato sai sa macen sauro. Malamai suka ce me yasa aka ce macen sauro? Macen sauro akwai abun ban mamaki tattare da ita.
Yanzu sauro, veterinary doctors, idan ina wannan bayani na shiga huruminku, amma daga nan za ku gane cewa Allah akwai abun ban mamaki. Yanzu idan ana duhun dare, ana duhun dare, an kashe, ga duhun hadiri, ga duhun dare, ga duhun ɗaki, ba lantarki, amma idan sauro ya zo, idan ta macen sauro ta zo, ta zo a ɗaki, ta san mace mai ciki. Idan ta zo, ta san mace mai ciki. Kuma babu wani halitta da ya san vein na ɗan adam, wato jijiyoyi inda za a ja jini da wuri kamar macen sauro. An kashe, ga duhun dare, ga duhun wuta, amma duhun ɗaki, sa'an nan ga kuma wato mutane suna nan da yawa. Amma idan ta zo, ta san vein inda za ta zo. Tana da waɗansu abu guda uku. In ta saka vein, ta saka a wajen vein ɗin, sai ta zuƙa jini. Kuma ba ta zuƙan jini lalataccen jini, jini mai kyau take zuƙa. Ta san inda a cikin saƙon ɗaya ba, a duhun dare, in kuna kwance da yawa, mai ciki tana kwance, in ta zo, ta fi son jinin mai ciki, mace mai ciki. Wannan sai wanda suka karanta scientist, idan ina wannan magana sun sani. Wato Allah, duk abin da kaga Allah ya buga misali, akwai abin ban mamaki. Kuma kusa abin ban mamaki, ta fi amfani, ta fi son jini O positive, ta fi son jini wanda za ta ɗauka O positive, ta fi so ta ɗauki wannan, ta tsotsi wannan jini ɗin na macen sauro. Har yanzu dai idan ta tsotsi, idan ta zo, yu gashi ba wuta ba, ba wuta, amma ta sani inda za ta je. Tana tabawa a saƙon ɗayan nan, ta san inda za ta je. Ba sai ta je tana nema ba, tana nema wurin da in dai ba yana rufe da kaya ba, tana zuwa kawai in ta sauka. Yanzu a sa ka ko likita ne ke a duhu, a ce ki nemo vein, jijiya a duhu, in ba mutum likita mai baiwa ba, ko kuma yana da working experience, ya daɗe aiki ba, wallahi bai isa ba. A duhu ba, ga duhun dare, ga duhun ɗaki, a cikin duhu kawai ya laluba inda zai ja jinin ɗan adam, ya laluba cikin saƙon ɗaya a yi jarabawan. Ai ina ga wanda za su ci a duniya kaɗan ne. To shi sauro, ita sauro na macen ta san wajen da za ta zo, a saƙon ɗaya kawai za ta sauka kawai, tana dannawa kawai sai ta tsotsi jini. Kuma akwai inda in ta ga dama tana yi kuma sai ta sake fesa malaria da ɗaya. In ta tsotsa sai ta tsita ɗaya, kuma da ɗayan sai ta tsotsa tsita maka, sai ta fire. In ka yi sa'a ka make ta, ka ga jinin. In baka yi sa'a ka make ta ba, ta tafi. Kuma ku duba abun ban mamaki, ko likitoci, idan kika haifi yaro jinjiri, in ka kai ma likitoci, wata rana vein ɗin za a yi ta neman vein ɗin, wallahi inda za a ja jinin ana nema, jijiyan ya ɓata. A yi ta shan wahala, a ɗaure nan, a taɓa nan, a ɓula nan, a taɓa nan, yaro ya ta kuka, ana neman wajen jinin inda za a ja jini ko kuma za a sa jini, wallahi za a nema a rasa. Amma abin da nake so in nuna muku a nan, abun ban mamaki, sauro a cikin saƙon a duhu ya zo gashi nan, kai kuma ga tocila, ga lantarki, ga da rana, ga haske, amma ka kasa gani da wuri. Wannan ba ku gane baiwan, ba ku gane mu'jizan, ba ku gane hikiman da Allah ya ba. Har yanzu dai abin da za ku ƙara ganewa, sauro yana iya cijon ka a goshi. Yanzu in an ce maka ba ƙaramin likita ba ne da ya ƙware wanda zai iya ɗauko hanyar jini a goshi mutum. Mun yi cicije ki a goshi ba ki ga har ƙuraje yake fitowa? To yana cijo. Ba ƙaramin likita ba ne kuma zai samo hanyar jini ya ɗauko ta ƙafa. A ƙafa in ya same ki sai ya ɗana miki. Duk inda jini ne yake tafiya ya san wurin, in ya saka sai ya ɗauko jini. Ai jikin ɗan adam nan da kuke gani duka, in kun duba za ku ga jijiyoyi ne, wayari ne na jijiyoyi, ya kai ma ƙwaƙwalwa, ya zagayo, ya zo kowanne. Idan kofan jijiya ɗaya idan ya fara, in ya toshe, to za ka fara samun matsala ko a ido, ko a kunne, ko a hanci, ko a kunne, ko a wani abu, ko a harce, ko a wani abu. Daga ɗaya ya toshe sai ka samu matsala. To sauro Allah ya bashi wannan. Kai, ku bari kawai, mu'jiza, wato Ƙur'ani mu'jiza ne.
Kankat. Har yanzu dai sauro shi ke da wannan abun ban mamaki. Wannan shi yake da wannan abun ban mamaki wanda zai tashi duk garin da ya sauka, ba wai sai ya ko anguwan da ya sauka, shi a kwata yake wajen datti, masayi, wajen ƙazanta, amma bai san bako ya zo, bai san shi ba, fari ne ko baki, amma ya san inda zai zo ya cire jijiyarsa ya tsotsi jini. Yanzu idan aka zo za a ja jini, shi sauran shi ke da wannan basira, ya san O positive, ya san group O, ya san A positive, ya san sauran ne yake da wannan wato ilimi da Allah ya bashi. Ba sai ka tsaya ka shiga lab an je an gwada wannan, an duba wannan, a'a, shi sauro ya san wannan, kuma ba zai taɓa tsotsa maka jinin da yake da poison ba, sai dai ya ɗauko ya fesa maka poison ɗin, amma ba zai ɗauki jinin da bai da kyau ba. Har yanzu dai Allah ya buga misali da ankabuti. Ankabuti, menene ankabuti? Gizo-gizo ko? Yace Allah ya ce yana buga muku misali wato da ankabuti, shine gizo-gizo.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Yawa, ya gyara. To nan abin da ya faru a wannan aya, an zargi mutane ne waɗanda kar mazaje su zama kaman matan gizo-gizo. Matan gizo-gizo ita ce mace, ita ce za ta yi gida, ita ce za ta nemo abinci, ita ce za ta je ta auro ka, ta baka abinci, tana lallashinka da ci da sha tana baka. Sannan lokacin da ta kai lokacin da take so ta yi zuriya, sai ta cinye ka, sai ta cinye mai gidan. Eh, aka Allah ya faɗa don saboda ku ji abun ban mamaki. Ita za ta je ta nemo ta yi gida, ita za ta nemo abinci, ita za ta nemo ci da sha, ita za ta je ta auro ka, ta baka kuɗin sadaki, ta auro ka. Bayan ta auro ka, ta aure ka, tana lallashin ka, tana ciyar da kai yau da gobe da komai, abincin safe, abincin rana, abincin dare. Tana nan, tana nan, ran da take sha'awa ta aihu, sai ta cinye ka. Idan ta cinye ka, cinye ka da ta yi shine za ta samu ƙoyinta da zai samu ya yi ƙyanƙyasa. Sai ta cinye mijin kafin ƙoyin ya yi ƙyanƙyasa. Wato bayan in ta cinye ka ta yi ƙyanƙyasa, ita kuma bayan ta yi ƙyanƙyasa, to 'ya'yan kuma suna, in suna so su girma, 'ya'yan kuma su kuma in suka ɗan fara tasowa kawai sai su cinye uwan. To in sun cinye uwan shine za su girma su kuma. To kaga kun ga akwai abun ban mamaki. Fikihun da za mu ɗauka a nan, kar namiji ya yadda yana da hali ya sake ma mata cefene yau da gobe ce ita ne za ta yi cefene, ba daidai ba ne. Eh? Yana da hali, eh mana, eh, yana da hali, yana da halin da zai ciyar da ita, yana da halin da zai mata sutura, yana da halin da zai kai ta asibiti, yana da halin da zai bata kuɗin ilimi, amma kuma sai ya sake mata komai ya ce ita ne za ta yi. In yayi haka ya zama siffan matan gizo-gizo. Wato komai ita ne za ta yi, wannan ba ɗabi'a ba ne, ɗabi'an wani dabba ne wanda ake kira gizo-gizo. Kun gane ko? Ku kuma 'ya'ya, kada ku dinga walakanta 'ya'yanku, kuna iyayenku kuna cin mutuncinsu. Kun zama 'ya'yan gizo-gizo masu cinye uwarsu. Ina fata an gane. Mata kuma masu kashe mazaje, su kuma su mai da hankalinsu, kada su dinga kashe mazajensu. In suna kashe mazajensu ko su sa musu poison don mijin zai ƙara aure. Akwai matan da in mijinta zai ƙara aure sai ta sa mishi fiya-fiya. Akwai matan da in mijinta zai ƙara aure ta kulle ɗaki, ta ce za ta bulbula ga kananzur ko fetur, ta ce in kafce za ka fita zan kunna leta, yanzu duk mu haɗu mu ƙone mu tafi jahannama. A ce tana huci tana haka. Ke wuta ba za Ki tafi? Ta ce eh, mu mutu mu je wutan, mu je tare da kai. Ta ci kwalansa, ta juya kanta don rashin mutunci. Shaɗan ya ce juya, karki kalle shi, in kina kallon shi zai baki tausayi, juya. Sai ta dinga haka. To in kin yaka kin zama matan gizo-gizo. Hai, wannan ku duba dabbobin nan kawai, a dabbobin nan kawai ku duba yadda Allah ya wa'azi kawai a cikin dabbobin nan. Kuma abun ban mamaki da waɗannan dabbobi ɗin, waɗannan dabbobin da Allah ya buga misali, sai kafirai suke cewa na Makka, ha, wai to shi Allah menene yake nufi da wannan misalin ne? Na wannan ɗan misali abu kankani, mene ma ke nufi da wannan misali? Allah sai ya ce a'a, wannan misalin da nake yi ina so ku kalli wani gizna ne, ku zami wani wato ilimi ne a ciki. Wannan gizo-gizo kan ba shine ya je saki mutanen Makka da suka zo suka leƙa kogon Sauru suka ce manzon Allah bai shiga wajen ba? Bai yi amfani ba? Ya yi amfani. Kuma alaman mata, wannan gizo-gizo yana nuna alaman mata bata da tsafta. Duk matan da kika zo ɗakinta kika ga saman POP-ta duk ga yana, ko kika ga ɗakuna bedroom ɗinta ga yana gizo-gizo, ko kika ga falonta ga yanan gizo-gizo, matan ya nuna ƙazaman mata ne. Kai miji baka sa'an mata mai tsafta baka sake mata. Idan mata mai tsafta ne, cire yanan nan ma, cire yanan gizo-gizo nan ma da hikima ne. In baki iya ba, in kin je zaki cire sai sake mannuwa ya dambaru a wajen. Wato Allah ya maɗaukakin sarki ya buga misali a waɗannan dabbobi don ku gane idan mace ta zama babu tsafta, idan mace ta zama babu tsafta, to zaka ga ɗakinta, wato zaka ga ɗakinta akwai dotti irin na wannan yanan gizo-gizo. Za ku ga ɗakinta kuma za ku gani ko windonta za ku ga yanan gizo-gizo, ko kuma ƙarƙashin TV stand, ko ƙarƙashin show glass, ko gefen tsakanin show glass da bango za ku ga yanan gizo-gizo a wurin. Ko kuma tsakanin, akwai matan da ba ta share ƙarƙashin kujera. Ƙarƙashin kujera akwai murfin Coca-Cola, akwai ɓawon biskit, akwai ɓawon cingam, eclairs, in mai kwaɗayi ne ma akwai ɓawon gudi-gudi, akwai ɓawon lollipop, akwai menene, akwai abun nan, cheesy, akwai cheesy, akwai biskit, akwai blue blue biskit, duk akwai. Mata wanda bata da tsafta haka zaka gani. Wata matan kuma ha, sai ka duba ƙarƙashin gadonta, ƙarƙashin gadonta tarkace. Wannan takalmi ya tsufa ga dotti an tura shi, duk wani abu mai dotti in an zo tarkace uwar dotti sai a tura shi ki, sai a tura shi ƙarƙashin gado, sai ta je ya yi karo da bango kwash. Mata haka ake so, ko ina ki shiga ki tsakule, wata rana ki sa rana ki yi sanitation, ki tsaftace gidan, ki tsaftace ɗakin, sai ki ga mai gida ya kwanta lafiya. Idan akwai ruwa inda yake kwarara, inda kike wanke-wanke a gidanki, ki share wajen fes da tsintsiyan kwakwa ko da manjagara ko da fatanja, ki kore. Idan akwai ɗan ciyawa ki ɗan shashare a cikin gidanki, ki kore, saboda sauro suna zama a wurin, sai a samu malaria na yara ya dinga samu, a dinga samun cuta. Ƙuda ɗin nan za su zo su zauna na cuta, duk za su zauna a wurin. Nan ne ake gane mace mai tsafta. Kun gane ko? Amma ba wai mace ku zo ku ga mace ta zo ta bar, a'a. Wata ma, ni mata ma waɗansu, wata za ka ganta fata in za ta zo makaranta za ta yi wanka fes, hijabin nan an goge shi yana ƙyalli lau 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 lau, amma sai ka je ɗakinta, filonta yawun bacci duk ya babbata filon, duk ya zama kamar map. Wata ma da safe tana tashi ma za ka ga yawun bacci, ana cewa wance tashi ki sallah, tana tashi sai ka ga yawun bacci yana zubowa, sai ta yi sai ta goge. Wannan ba daidai ba ne, ku zama masu tsafta, haka addinin musulunci yake so. Ina fata an gane. Tsafta yana daga cikin imani, anazafatu minal iman. Tsafta yana daga cikin imani. Ba wai sai mutum yana da kaya da yawa ba, a'a, ko kayanki biyu ne ya zama babu roɗe-roɗen najasa.
وثيابك فطهر.
Allah yana gaya ma Annabi Muhammad a suratul Mudassir, ya ce tufafinka wato ka tsarkake shi, ba fitsari, ba bawali, ba bawalin yara, ba ainihin wato tumbuɗi.
صلى الله عليه وسلم.
Kaga wannan ƙazanta ne, ki bar tumbuɗi. Ko kuma kin je kin yi gyaran nama, jinin kaza ya tsitsito a jikin tufafin, kuma ki zo kina yawo, wannan nau'in ƙazanta ne. Ina fata an gane.
Mata masu tsafta, wato musulunci ya nuna ko haila suke yi ba a ganewa. A gyara, a shafa turare irin na zaman gida, na matan gida, mai gida a mishi. Kada ku zama kamar Yahudawa. Yahudawa idan matansu suna haila ba a cin abincinsu, ba a shiga ɗakinsu, ba sa zuwa ɗakin mai gida su gaishe shi. Sai ce su suna, sai a keɓe su wani ɗaki daban sai sun gama haila, lokacin amfanin su kenan. Nana shi ta ce ni ko ina haila ina zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai hana min girmama shi, bai hana a mishi wasa, bai hana a mishi raha, bai hana kuma na mishi wato abu zamantakewa irin mata da miji na rarrashi na soyayya, bai hanawa. Amma wata matan tana zaune, to yau ban da lafiya. Ba haka, a gyara haka, an gane ko? To wannan gizo-gizon da Allah ya yi bayani abu ne yake so ku ɗauka wannan fiƙi'u. Kar mata ta nemi cutar da mijinta don zai ƙara aure. Da wannan ne mata kake ga take shiga, wallahi wata ba ruwanta, bata san ma boka ba, bata san hanyar gidan boka ba. Sai ta tambaye wacce ta ce me sirrin ne, na ga ke kina zaune mijinki bai ƙara miki aure ba, ke ɗaya. Me sirrin ne don Allah, ni mijina yanzu kin ga ya fara abokantaka da wane, shegen aure auren tsiya, yanzu nan zaka ga ya fara, na ga yanzu yana shunshune shunshune, yanzu ba wuya ka ga ya abun nan. Wata matan ma ko wata ta gani za ta ce "Wannan tana da kyau, kar ma mai gidana ta gaishe da mai gidana ma bazawaran nan, mai gidana ya ganta ya ce zai ƙara." Ayya, matan kirki su suke cewa ga matan nan tana da hankali, na yadda da ta ka aure ta, ta ɗauko sadaki ta bashi, ta ɗauko buhun shinkafa ta bashi, ta ɗauko ainihin kuɗin adashenta, ta ɗauko kamar 500,000 ta bashi. Ba za ku iya ba. To gashi wannan ayan ne yana da bayani, kuma ga lokaci ya cika, ya time ɗinmu bai yiwuwa za mu aje a nan. A mai mu ma ƙasa mu Najeriya addu'a, a sarakunanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Mai martaba da ya ziyarce mu Allah ya masa albarka, ya ja kwanansa. Sarkin Bauchi Allah ya masa albarka. Sarkin Kano Allah ya masa albarka. Sarkin Katsina Allah ya masa albarka. Sarkin Adamawa Allah ya masa albarka. Sarkin Maiduguri Allah ya masa albarka. Sarkin Yobe Allah ya masa albarka. Sarkin Gombe Allah ya masa albarka. Sarkin Taraba Allah ya masa albarka. Sarkin Adamawa Allah ya masa albarka. Sarkin Lafiya Allah ya masa albarka. Nasarawa State Allah ya masa albarka. Sarkin Nasarawa State Allah ya masa albarka. Sarkin Ilori Allah ya masa albarka. Waɗannan sarakuna da na irga, da na Katsina, da na Zamfara, da na Sokoto, Allah ya musu albarka. Da sarkin musulmi Allah ya masa albarka. Da sarakunan mu gaba ɗaya na Najeriya, da wanda na irga da wanda ban irga ba, Allah ya musu albarka. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya ma Najeriya albarka. Allah ya ƙara ma Najeriya albarka. Shugabanninmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Shugabannin ƙasarmu na Najeriya da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Shugaban kannin ƙasarmu na Najeriya da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Masu sauraro Allah ya musu albarka. Mu da muke karantarwa mu ma Allah ya mana albarka. Allah ya haɗa ku da mazajen ku cikin aljannan Firdausi. Allah ya haɗa ku da mazajen ku cikin aljannan Firdausi. Masu aikin midiya Allah ya musu albarka. 'Yan jaridunmu Allah ya musu albarka. Lauyoyinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Baristas mu na Najeriya Allah ya musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Sojojinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. 'Yan sandanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Civil defense ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Immigration ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Custom service ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A takbir. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل صيامنا.
آمين.
وسجودنا وركوعنا وسائر عباداتنا.
آمين.
اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك.
آمين.
نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك.
آمين.
نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم.
آمين. آمين.
اللهم صل على محمد وسلم.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ah.